Mun yi azumi. Yace ba ku yi azumi ba a gun Allah, ba ku yi azumi ba. Abin mamaki, suna faɗa sun yi, annabi yana cewa ba su yi ba, ko ba su ci ba su sha ba, sai da rana ta faɗi. Annabi ce a kirawo su. Kira, ya ce to ai naman mace kuka ci, gashi nan a bakin ku da jinin da komai. Ta shigo gidansu ta yi musu kitso, sai take cewa oh, jibi kayan jikinta duk sun koɗe. Allah sarki, shikenan wannan cin naman nata da suka yi bata nan. Annabi ya ce a gaya musu ba su da azumi a gurin Allah. Sai sa manzo Allah ya ce da yawa mai azumi ba abun da ya ɗauka in ba wahalar yunwa da ishirwa da wahala ba, amma dai azumi da sunan azumi a gun Allah bai azumi ba. Yasa ya wajaba ka nemi ilimin azumin, me yake gyara azumin, me yake bata azumin, me yake sawa azumin ka yi rauni. To ya wajaba al'umma su sani, kuma da halartar makarantu na ilimi a cikin azumin, tafsiran Alkur'ani ne, karatun hadisan manzon Allah ne, a shafa da ake yi, da gurare na karatu da laccoci da ake dan karatarwa. To ka halarta ka ji abin da zai amfane ka, domin wata ne na Alkur'ani. Na huɗu, mutum ya tsarkake zuciyarsa daga gaba da wani kafin Ramadana ya zo. Kaga wannan abu ne mai sauƙi, amma baka kallon sa a wani abu da zai cutar da kai ga azuminka. Tsarkake zuciyarka daga gaba da ƙiyayya da wani kafin Ramadana ya zo, don wallahi idan azumin Ramadana ya zo kana gaba da ƙiyayya da wani, in kai azumi Allah ba zai karɓa ba. Ba za ka ji saƙon manzon Allah yana cewa hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, manzon Allah sallama ya ce Allah yana buɗe ƙofofin aljanna a ranar Litinin da ranar Alhamis, kuma yakan gafarta wa kowane bawa wanda bai tarar da wani da Allah ba, banda mutum ɗaya, banda mutum ɗaya. Wane ne? Manzo Allah ya ce rajulan kana bainahu wa baina akhihi shahana, wanda ya zo akwai kiyayya da gaba tsakaninsa da wani. In kana da gaba da wani, in Ramadan ya zo buga masa waya, salamu alaikum wani, barka, an sha ruwa lafiya. In ba haka ba, saƙon annabi ya ce banda kai a abin da Allah yake badawa in Ramadan ya zo. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, mu kiyaye wayannan abubuwa dan mu tarbi wannan ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya tunkaro mu da ita. In ba haka ba, to babu kai a cikin ta. Ka san kuwa as-sadiqul masduq in ya faɗa Allah tabbatarwa yake. To shine yake.